Ran da za a wayi gari a duniya, duk duniya ba malamin addini. So a lokacin sai a bar jahilai, sai su saka rawani, sai su zama su ne masu ba da fatawa. Yanzu wani bai wani ka bashi alu an baki wauzal ko alu alifun ba'un ta'un zuwa ya'un ba zai iya karantawa ba, amma duk matsalan addini sai ya sa baki a cikinta. Kuma bai taba karatu ba, kuma ba inda ya taba zuwa ya karanta, amma in dai matsalan addini ne to sai ya sa baki. Masu ilimin ma, mahaddata Qur'ani, masana sunnoni din, su ma yana ga zai iya ja da su, amma ko bai taɓa yin karatun ba. To wannan shine alamar lalacewan al'umma. Duk wani malami ɗaya da ya tafi, to yana da matuƙar wahala kaga al'umma ta ƙara kusanci da ilimi bayan tafiyarsa. Kuma tun daga zamanin sahabbai haka duniya take zama har a yanzu. Ilimin raguwa yake yi, aiki da ilimin raguwa yake yi, adadin malamai raguwa yake. Duk sahabbai malamai ne. Tun da suka kare, an taɓa wani ƙarni mai albarka da ilimi irin nasu? Ai babu shi. Tabi'ai suka biyo bayan su, atba'u tabi'ina suka biyo bayan su,